An hango jaruma Maryam Yahaya da sabuwar dalleliyar mota wadda ake wa laƙabi da GLK, motar matan Kannywood. A bisa al'ada dai, idan ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai mata suka yi birthday, akan samu samarinsu suna ba su kyautar mota, wato GLK. A wannan karan an hango jaruma Maryam Yahaya da sabuwar dalleliyar mota, wato GLK, wadda aka haɗa mata har da daloli wanda ba a san ko nawa bane ba. Sai dai a wannan karan mutane suna jefa tambaya kan shin wannan kyauta aka bata ko dai ta waƙa ce? Sai dai al'umma kuwa sun saka wa wannan mota mai suna GLK suna cewa motar matan Kannywood. Da yawan matan Kannywood suna da wannan mota ta GLK, wanda aka yi kiyasi matan Kannywood wajen su 12, kowace daga cikinsu tana da mota GLK fara. Wadda aka fara ganin an ba wannan mota dai jarumar TikTok ce, wato Murja Ibrahim Kunya. Daga baya kuma aka hango an bawa Samha M Inuwa wannan mota. Idan ba a manta ba, ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nasir Ali Ƙoƙi, a wata hira da suka yi da jaruma Nafisa Abdullahi, ya bayyana cewa yawancin matan Kannywood duk suna da mota fara GLK. A kiyasi ma ya bayyana wajen mata biyar zuwa shida masu mota. Na farko ya bayyana Samha M Inuwa, a cikin tana da GLK. Haka kuma ya kira Aisha Najamu, ita ma tana da GLK. Ya ƙara cewa Aisha Humaira ma tana da GLK, tana da GLK. Haka dai yayi ta lissafo matan Kannywood waɗanda suke da farar mota GLK. To a wannan karan an hango jaruma Maryam Yahaya a gaban wata farar mota GLK an sanya mata ado. Hakan ya sa mutane suka dinga shakkun cewa shin wannan GLK an bata ne ko dai ta shooting ce? Haka dai in ma dai tata ce, za mu ga abin da zai biyo baya nan gaba. Menene ra'ayinku akan wannan